Mai suna Haruna Wanzam, wanda aka fi sani da Baba Tsoho, mai kimanin shekaru 65 da haihuwa, wanda ke zaune a wata unguwa da ake kira da Abuja Quarters a nan cikin garin Katsina, bisa zargin lalata da wata yarinya da ya yi mai kimanin shekaru 4 da haihuwa. Bayan samun wannan rahoto, jami'anmu da ke aiki a Dandagoro Police Station sun garzaya inda suka yi nasarar kama wannan mutumi da kuke gani, aka kuma zurfafa bincike. Yayin gudanar da bincike, wanda ake zargi ya amsa zargin da ake masa, bai musanta ba, amma za mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Haruna.
Haruna wa?
Haruna Wanzam.
Wanzam.
Eh.
Amma ana kiranka da?
Haruna Wanzam.
Da wani suna aka fi kiranka a unguwan?
Baba Tsoho.
Baba Tsoho. Shekarunka nawa da haihuwa?
65.
65. To, Baba Tsoho, ka ji zargin da ake maka?
To, na amsa.
A'a.
Na ji, na amsa.
To, ko za ka iya gaya mana ya aka yi abin ya faru?
Yadda abin da ya faru, yara ne su suna wasa kusa da ni, ina zaune bisa tabarma. Sai Sai ga banci nan.
Ɗan matso nan gaba. Eh.
Sai suka biyo yarinya ta faɗo, ƙasa ya wuce ta haka. Na ɗauki gora na kakkaɓe mata ƙasa na wanke. To, ƙasa ba ta da wando, ƙasa. To shine dalili, tsakuwa ce ta yi mata rauni, Allah kaɗai ya sani. To shine ake zargin haka, ni kuma har ga Allah, ni na tabbata har ga Allah, ina yaro ma ban yi zina ba balle yanzu.
Baba, zargin da ake maka na ka lalata wannan yarinya.
Na'am.
Ka ce ta faɗi a ƙofar gida sai ka wanke mata jiki.
Eh.
Wani irin ƙasa ke ƙofar gidanka?
Yashi ne.
Yashi?
Eh.
Ba marmara ba?
A'a, ba marmara.
To.
Yashi ne.
Baba, ya za a yi yashi ya shiga gaban yarinya har ya mata irin wannan rauni, wanda a halin yanzu an kai wannan yarinya asibiti kuma likita ya ba da shaidar cewa eh, tabbas an ji ma yarinya rauni?
To. To, amma da ya ba da shaidar cewa an yi masa rauni, shin da mazakunta ta ne mata rauni ko ko da hannu?
To, kai da wanne kai mata?
A'a, ni da hannu.
Da hannu kai mata rauni?
Eh, in da gurin wanke haka.
Nan kai mata rauni?
Eh.
To shikenan baba, mun gode.
Yawwa.